A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya akan wannan ni'ima da ya muna, da ya azurta mu da wannan haziki, gwarzon gwamna, gwarzon Daular Usmaniya, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, garkuwan Zuru, da ya azurta mu da shi matsayin shugaba a wannan jiha, wanda yake zuwan shi a wannan jiha matsayin shugaba wani abu ne da ake cewa din wanda Allah subhanahu wa ta'ala ake cewa idan ya maka ni'ima ka gode mishi, idan kuma ka yi butulci to zai maka azaba. So a hakikanin gaskiya mu yan jihar Kebbi da duk wanda a jihar Kebbi, idan ba mu yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima da ya muna ta ba mu mai girma gwamna a matsayin shugaba ba, tsakanin da Allah, Allah ma sai ya jarabce mu.
To me yasa kai waɗannan kalamai?
Yawwa, abin da yasa na yi wannan kalamai su ne, mai girma gwamna tun sadda ya zo ya kama rantsuwa kama aiki, aka samu canje-canje kuma aka ci gaba da samun su abubuwa, hatta da waɗanda bai yi alkawali wajen kamfen ba, mai girma gwamna ya yi su kuma yana yi. Da farko mai girma gwamna yana zuwa ya dubi abin da ya shafi hanyoyi, wanda yake shi talaka yau abin da zaka ba talaka bai hika gina mai hanyoyi ba, ka ba shi lafiya da ruwan sha da makarantu wurin karatu. So mai girma gwamna babu inda bai taba ba. Jihar Kebbi sanin kowa ce jiha ce wadda take ta bunƙasa fannin noma, amma abin da ke cima mutane tuwo a ƙwarya shine mutum ya shuka abin gona amma bai da kuɗin da zai je sai takin da zai samu wannan wuri, abin gona ƙarshe zai lalace. Mai girma gwamna yana zuwa ya ce ba wai ka ba da rabi ya ba da ya cika ma rabi, ko ka ba da kashi biyu ya cika ma kashi guda ba. Taki daga zuwan shi ya ce gaba ɗaya ya kashe ansa kuɗin taki, kowane talaka a ji a bashi taki kyauta ya sama gona ta yi. Wannan yasa noman mu ya haɓaka ya lunka bisa ga noman da muke a baya. Titi da mutum ya shigo birnin Kebbi ba sai ya yi magana ba, ga nan ko ta ina dollar ce zaka bi ka wuce babu wani tangarɗa. Aka koma yankin Yawuri, in ka shiga Yawuri yanzu da wanda ya san Yawuri da wanda ya santa yanzu in ya shiga zai ga tituna ga sunan ko ina an gama Yawuri. Aka zo aka sa solar street light da biranen birnin Kebbi da Yawuri. Zuru yankin da na hito kowa ya sani shekara da shekaru muna korafi akan hanya, hatta kai mota ƙwarai ma mutum bai sayanta yana yankin Zuru ya aza ta ga hanya saboda matsalar hanya. Motoci su faɗi, wasu su kafe, wasu a accident, mara lahiya ɗauko shi daga Zuru for referral ya zo ya mutu ga hanya saboda matsalar hanya. Ta yadda ya kamata ka iso awa 3 sai ka yi awa 5 zuwa 6 baka iso ba. Mai girma gwamna nan take yanzu ya ba da aiki wani haya kuma ana nan ana aiki babu kama hannu yaro. Abin da ya shahi matasa, ana nan ana ba su training na fannona daban-daban. Ko wannan ministrin tawa ana taba matasa training na fasaha zamani. Musamman yanzu ga haka ma akwai training wanda NCC da collaboration da state government suke nan is ongoing wanda ake ba matasa na jihar Kebbi. Abin da ya shahi samun kuɗaɗen shiga na jihar Kebbi, kason da jihar Kebbi ke samu ga shekara na kuɗaɗen shiga yanzu ya kusan lunkawa sanadiyar zuwan wannan gwamnati da aka ba da kula, aka ba irin wannan ministry tamu kula na da za a ga cewa an yi limitin abin da aka anso, ma'ana abin da duk aka anso an sa shi ga asusun na gwamnati ba tare da an je an yi wasoson shi ba. Su wayannan kaɗan daga cikin nasarori ne na mai girma gwamna.
Wasu ma suna ganin cewa duk da irin waɗannan nasarorin da ka ambata, har yanzu kamar da sauran rina a kaba idan aka yi la'akari da irin kila maƙudan kuɗi da ake samu. Zamanka na kwamishina mai kula da bunƙasa tattalin arziki a fasaha na ko kuma a zamanance, shin ta ya ne kake ganin cewa eh lalle gwamnatin jiha ta bi domin ƙara ƙarfafa a tattalin arziki na jihar Kebbi? Wannan ma ta yi rawar gani ta wannan fuska?
Kwarai da gaske. Abin da ya sa ko nace ƙwarai da gaske, Malam Yazid, sanin kowa ne cikin wannan jiha, wannan gwamnati ta ba da tallafi na empowering na musamman mata, maza, matasa, kai hadda da tije ma, don ban manta akwai tallafin da ake sawa gaba ɗaya mata da tije kawai ake kwaso a ba su, wasu 100,000 100, wasu a haɗa musu da sauran kayayyaki na sana'a. Matasa kuma akwai matakin da aka je aka ba wasu 50,000 50,000, akwai matakin da aka je aka ba wasu 100,000 100, ka har 500,000 500 akwai wanda aka ɗauko aka ba. Kuma kowa sai ya faɗi kalar sana'ar da zai yi domin a tallafa mai domin ya ci gaba ita. Akwai kuma gehe da aka koma irin akwai masu sai da kuli kuli, rama da sauransu, su ma aka ɗauko su mata wanda duk wata ana ba su 10,000 10,000. Su wayannan hanyoyi ne na bunƙasa tattalin arziki na al'umma. Sannan abu na shahi kwangiloli da ake da mai girma gwamna ke bawa Can inda aka yi to sai ka ga an ɗauko wani mutum daga kila Abuja ko Lagos ko wani, an zo an bashi kwangila nan, ya ɗauko duk wasu inda za su mishi aiki nan zai zo. Mu kuma yanzu mai girma gwamna in zai ba da kwangila, ɗan ƙasa ya ka kira ya ba kwangila. Ɗan ƙasan nan idan ya je zai kwangila, mai hura ta wannan gari za ta kawo hura ta wurin ta sayar, mai sai da shinkafa za ta kawo, mai katakai zai kawo, mai sai da kusa ga wannan gari wurin shi za a saye, mai sai da zinc ne, fenti, duk garin nan za a je a sai kayan nan a kuma yi musu aiki nan garin. Dan kwangila nasu, yan kasuwa da aka sai kaya nasu, su kaga yan kasuwa za su sauri su koma su sau su ƙara saiwa su koma, saboda ana sai wurin su sabanin da. So in ka duba ta wannan zaka cimma talauci ya ragu sosai jihar Kebbi.
A gashi shekaru 2 ɗin kuma ana ganin cewa biyu rabi ne na huɗu. Shin a zamanka na mai kula da yadda al'amura na tattalin arziki suke bunƙasa, shin akwai yiwuwar bunƙasar su nan gaba, koko dai siyasa ɗaya za kuma ya sama da hankali, tun da kila shekaru 2 na aiki, shekaru 2 na siyasa?
Sosai sosai, amma wannan kalmar mu ba a Kebbi ba. Mu a Kebbi shekaru nan gaba ɗaya wajen mai girma gwamna shekaru ne na aiki. Babu wata shekara guda da gwamna ya ware kai ko wata guda wanda ya ce wannan wata na siyasa ne. Duk inda ka ga gwamna, ina ya hito aiki, ina za na aiki. Don yanzu haka wa'yancan abubuwan da nace maka an yi, ai kamar wani foundation ne an kai na gina tattalin arzikinmu, domin wani abu an yi shi ne ba don a hitar da shi ga wannan lokaci ba, a'a, nan gaba za a ga abun shi. Kamar yanzu hanyoyi da aka yi, kaga manoma za su samu dama ta su gudanar da hituwa da kayan gona, su kai su nan, su kai su wangauri, da rural area abun ga community na road da aka yi da sauransu. Su za ka cimma manoma sun samu access road, za su samu sauƙin zuwa gonaki, su shiga daji su yi noma, su kuma hito da abincin su, su kawo su biya bukatocin su. Haka su ma 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa da ake tallafa ma, su ma yau wani yau an bashi 50,000, kila kayan ka tantance zuwa baɗi 50,000 sun dawo 200,000, kila kayan wata shekara sun kuwa 300,000. So balle ma yanzu an yi ne an ɗebo kila mutum 50 yau an yi musu, to gobe yana mai tabbatar maka mai girma gwamna 100 zai ɗebo, jibi 150, ba wai a da ba. A ai mai girma gwamna kowa ya ji duk inda ya zo ya faɗa ya kaddamar da wani abu, yana cewa aje a ji tsoron Allah, duk ɗan jihar Kebbi na da haƙƙi ga wani abu. Kuma alhamdulillah mu kanmu da commissioners, duk wani abu da mai girma gwamna zai raba, mu yake ba mu je mu raba a madadin shi. Duk sadda mun ka je, kowa ya sani muna mata hatta da shugabannin jami'un adawa, mu ce duk su shigo a raba gaba ɗaya, kowa ya je ɗauka. Ba mu taɓa zuwa wai mu ce mun bambanta ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP ko ɗan jam'iyyar APGA ba. A wurin mai girma gwamna duk abu guda ne, kuma horon da ya muna kenan, kuma akan shi muke.
Yanzu a kamin musamman, wani kira gare ka musamman ma ga matasa masu tasowa na abin da ya shafi bunƙasa tattalin arzikinsu a zamanance, maimakon kila ga su da manyan wayoyi, kila su shiga wajen kila bunƙasa kashanin kasuwancinsu ta nan, amma sai ka ga misali sun ɗauki wani ɓangare wanda ba zai ciyar da su gaba ba, balanta nama al'umma su ko kuma ƙasa baki.
To kira na ga matasa, duk da dai mun fara wayar da kansu akai cewa shine wannan lokaci yanzu baka da dama ta ka je ka zauna kai zaman banza. Yau ko kana kwanci saman gadonka kana iya kasuwanci, kana iya ɗaukar haja ka ka tallata ta, wanda kila ke America ya gani ya ga yana da ra'ayi ya nemi inda kake zo ya saya. To saboda haka su yi amfani da damar da Allah ya ba mu ta wannan zamani wanda ake cewa digital era, su yi amfani da shi domin ƙara bunƙasa hazaƙoƙinsu ba tare da su ci gaba da zuwa suna kallace-kallace ko wasannin banza ba. Kuma su gode ma Allah da wannan haziƙin mai girma gwamnati Allah ya ba mu, yana shirye taimaka matasa ta kowane fanni. Matuƙar ka hito da wasu dubaru, mai girma gwamna yana shirye da taimaka maka domin ya ga an riƙa ka tashi sama. Saboda haka ina kira ga matasanmu da su mai da hankali, kowa ya riƙa abin da ya ga zai iya yi, domin suna da fasahohi. Matasanmu mutane ne masu ilimi, masu fasaha, to gada su yi wasa da ita.
Akwai masu innovation kamar kirkire-kirkire, kuma a shirye kuke ku ga cewa kun ƙarfafa su?
Ai wannan ma'aikata ce ta innovation and digital economy. Ma'aikata ce wadda take ta shahi duban waɗanda suke hituwa da dabaru daban-daban domin ta tallafa musu ci gaba. Shi yasa muke da innovation hub, yana nan kusa ga Central Mosque. In ka je yana nan, in ka shiga wurin zaka ga duk kalar innovators abun ga abubuwa da ake wurin. So muna training matasa ta fannuna daban-daban, robotics ne, computer ne, sana'o'in hannu ne, hatta da waste wealth wanda ake ɗaukar kayayyakin da aka ba amfani da su a mai da su zuwa masu amfani. Hatta da su ko wata 3 da suka wuce wannan ministry ta yi training sama da mutum 500, kuma tana nan za ta ci gaba da wannan abubuwa din. To saboda haka wannan gehen gehe ne wanda ake ba muhimmanci sosai da gaske.
To Allah ya taimaka.
Amin su amin. Amin.